Ya ake ne sele?
Kai, matsala ta da kai, Malam Mati, ba ta lokaci.
Kamar ya ɓata lokaci.
Ka san fa ƙarfe 10 ake meeting ɗin nan. Kuma sanin kanka ne ya kamata a ce mu ne na farko farkon zuwa wurin meeting ɗin nan, amma ka tsaya sai wani sanke ɗin kake.
To, ka san abin da ya tsayar da ni ne?
To, me ya tsayar da Aha.
Akwai dalili. Saboda na fi ka sanin mahimmancin wannan meeting da za a yi. Gida. Meeting ɗin kusan namu ne. Ciyaman ɗin nan fa namu ne. Kansilan nan ma namu ne. Kuma duk masu asali ne. Sun cancanta. Su ya dace mu zaɓa wannan kujeru. Muktar Buloni fa, kar ka manta, mutumin kirki ne mai kuma son talaka. To shine lallai jajirtacce wanda ya kamata a ce mun zaɓa a matsayin ciyaman wato na Kaduna North. Sa'annan kuma kansila wanda ya shafi Anguwar Shanu Habakwa, dole za mu zaɓi wato Umar Isa Tsiga, wato Umar Fasa Kanu kenan. Kai, ka manta da irin hidimar da ya yi ma musulunci?
Kai, a ina, ai babban mutum ke.
Yanzu haka shine limamin babban masallacin Anguwar Shanu. Sa'an nan kar ka manta, har yanzu shine wato mataimakin shugaban 'yan Hizba gabaki ɗaya.
Kwarai da gaske. To kaga al'amarin shi ba cuta ba cutarwa, sannan kuma za a samu tarbiyya da ci gaba. So kaga yanzu ya kamata dai mu garzaya wurin shi wannan meeting, ko ba gaskiya ba?
Raba ne fa za a yi primary election. Lalle ya kamata a ce mun zauna mun tattauna akan wannan abubuwa, ko ba haka bane?
Ya kamata mu matasa dama mu ne za mu shiga mu fita a duk yadda za a yi ma a yi.
To ba dole ba?
Zaɓen nagari a sayan nagari aka ce mai da kuɗi.
Dole mana.
To yanzu mu je mu Ah.
Sai ka gama ƙofar gida, ina zuwa. Ina zuwa.
Ka zo mu je.
To mu je kawai.
Kake wasa da dama.